Yau Tulizile Ramfora tana bikin cika shekaru 16 da haihuwa. Tana rayuwa a cibiyar Christ Church da ke kula da marayu a tsakiyar birnin Johannesburg. Tulizile ta daɗe tana jiran wannan rana. Cibiyar tana shirya bikin ga marayu maza da mata. Tabile Tabete, 'yar shekaru 21, ta samar da kek na bikin. Sau ɗaya a wata takan ziyarci cibiyar kula da marayun domin bikin ranar haihuwa. Tare da kasuwancin tifarti tana samun abokan hulɗa. Tabile tana amfani da wani ɓangare na riban kan aikin kek.
I always liked to volunteer.
Koyaushe ina son taimakawa marayu. Tun ina karama nake aikin taimako a gidan marayu. Abin da ke faruwa shine ina son taimako, saboda haka nake yin kek ga marayu.
Like different ways to volunteer, and I came across baking birthday cakes for orphans.
Aikin yana sa Tabile ta yi murna, kana yara matasa kan ji daɗi lokacin bikin ranar haihuwa.
It's a nice feeling. You feel well?
Ina jin daɗi, na ji ana maraba da ni, daɗi da murna.
Tunawa da haihuwa ya kasance abu mai wuya ga marayun yara da suka rasa iyalai. Tuluzile ta rasa iyaye shekaru 8 da suka wuce. Lokacin da kakarta ta miƙa ta ga gidan marayu, Tuluzile ta samu sabon gida. Cibiyar tana kula da karatunta. Yanzu tana son zama mai zane-zanen gine-gine.
For them, education comes first. At home we had
A wajensu ilimi shine na farko. A gida muna da matsalar kuɗi, ba za su iya kai ni makaranta ba. Ina rayuwa da kakata kuma ba za ta iya ɗaukar nauyina ba.
Yeah, and she couldn't take care of me. Yeah.
Tavile ta koyi aikin daga kakarta, wadda ta bata ƙarfin gwiwa saboda ita ma tana yi wa marayu. Yanzu haka ta buɗe wajen koyar da gasa kek da take koyar da yara matasa.
Da wannan darasi muna son yaran su samu jin daɗi su kuma koyi wani abu, ba kawai gasa kek suke koya ba, har da lissafi a lokaci guda, wata hanyar haɗa abubuwa biyu. Ina son yaran sannan ina son yin kek, shi yasa nake ganin hakan ra'ayi mai kyau.
Thought the baking would be a good idea.
The 50 children that live here.
Yara 50 da suke rayuwa a nan, mafi yawa sun shiga mawuyacin hali da ɗimaucewa. Muna son mutanen da za su zo su nuna musu farin ciki kamar Tabile.
When she comes, it shows
Idan ta zo, haka ya nuna wani daga waje ya zo domin nuna musu kula da bikin ranar haihuwa tare da su.
Have an identity as we celebrate the birthday with them.
Baya ga cibiyar Christ Church, Tavile tana kek ga wasu cibiyoyin marayu biyu a Johannesburg. Idan ta ƙara samun kuɗaɗe, za ta ƙara yawan wuraren.